Chatting accounts, Instagram, Facebook, WhatsApp da sauransu. Gaskiya abin nan ya ciza mun sosai, yadda ganin duba da ganin yadda ake hacking ɗin wa mutane accounts nasu sosai. Gaskiya ya ciza mun sosai. Hakan ne sanya ban yi, mene ake cewa, yawa ƙasa a gwiwa. Ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen binciko ta yadda za ka yi ka kare Facebook ɗinka daga sharrin hackers. Hackers, mutane da dama suna ji ana cewa hackers, ba su san me hackers ba, haka ba. Hacker shi ya kasance mutum ne wanda zai yi karatu har ya yi digiri, kuma a bashi sakamakon gama digiri nashi a ɓangaren hacking. Menene a ma'anan yin hacking? Saboda ire-iren ɓarayi ko kuma masu binciko bayanai ko kuma masu satan bayanan kamfani ire-iren, to ta yadda ta wannan hanyoyin da ake sa haka su yi aiki, ko kuma aje su a banki na musamman wanda in wani yayi wani ba daidai ba game da kuɗi, su za su yi hacking ɗin account ɗin shi cikin lokaci, su ɗibo wannan kuɗin su dawo ma da mai shi kayansa. To amma menene, sai kuma ya kasance mutane in su samu ɗan ƙararramin ilimi game da hacking, sai a koma kuma ana hacking ɗin Facebook, WhatsApp da sauransu, Instagram, wa kai har YouTube ma yanzu ya fara abin ya fara wasu gaskiya. Wannan ne sanya ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, sai da mu binciko yadda za ka yi domin ka kare Facebook accounts naka daga sharrin hackers. Mun yi bincike ga sauran applications ɗin, amma kuma ga na Facebook muke so mu fara gabatarwa domin nan ne abin ya fi worse. Za ka kare Facebook accounts naka cikin sauƙi ba tare da hacker ya samu daman yin hacking ɗin accounts naka ba. In sha maga Allahu. Ku kasance tare da ni, ni ne naku Mari Boss. Ni ya buƙata na ku yi min like, sannan kuma ku min subscribe. In so samu ne, dan Allah ka yi sharing ɗin wannan bidiyon ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Ni ne naku Mariri Boss.
Mariri Boss, danna subscribe, kana danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku kana ku danna like, sannan ku yi mana comment. Ni ne naku Mariri Boss.
To, kamar dai yau da kuke gani, shine yau batun namu akan hacking accounts Facebook. So za ka sha ganin cewa wasu abin nan ko mutum just zai zauna bacci, daga yin bacci sai lokaci ɗaya waye gari cewa bayan ya gama bacci an yi hacking ɗin accounts nasa. To, an yi hacking ɗin account naka, me ka yi? To, matsalolin da ake samu wasu tun daga wajen tsaron Facebook naka, wani daga yadda zai tsaron Facebook nasa ne, wani kuma a wajen yin rijistar Facebook nasa ne, wani kuma abin nan ba bai sama Facebook ɗin nasa garkuwan da har zai iya tsare mai Facebook ɗinsa ba mai ƙarfi, shine dalili. To amma
Tsayuwar mu a nan shine dalilinsa shine karantar da 'yan uwa da abokan arziki ta yadda za ka yi ka guje wa abin sharrin hackers. To, domin kasancewa tare da mu, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan mu shiga shirin. Kada ku manta, wannan bidiyon ya sa mun sha wahala sosai matuƙa wajen samo wannan bidiyon domin mu ga mun gamsar da ku. To, kada in ba ku sani ba, ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa. In da ba ku sani ba, hacking a kowa inda ya kamata a ce mun san menene ma hacking din shi kanshi. Hacking wani darasi ne da malaman kwamfuta suke karantarwa, ko kuma in ce ɗaliban kwamfuta suke karanta, wanda ana yin digiri a kan shi har a samu takardu, kamar yadda ake yin digiri a kowane irin aiki a samu certificate na gamawa. To, ana koyan hacking ne, dalilin koyan hacking ana koyan sa ne domin mutum suna kare wa'anda za su na kare hare-hare ko kuma sace-sace da ake yi daga wani gurare zuwa wani gurare, kamar abin wa'anda suke kula da haƙoƙin ƙasa da sauransu ta abin ta hanyar na'ura. To amma akwai mutanen da suke yin amfani da shi suna hacking ɗin Facebook accounts da sauransu. To, wa'annan ƙananu ƙananun hackers ne wa'anda domin duk wanda ya samu ilimin yin hacking ba zai tsaya yana wannan shirman ba. Ƙananu ƙananun hackers su suke yin wannan shirma. To,
Mataki na farko da suke bi domin samun account ɗin mutum shine lambar waya. Da lambar wayanka ko email ɗinka za ka samu wasu da dama in sukan bar bayanan accounts ɗinsu a waje a sarari, kowa ya shigo information ɗinka zai gani ga number wayanka. To, da sun samu wannan number wayan naka, sai su gwada ɗauka su sa a Facebook kamar yadda muke sa haka, sannan sai su sa password, suna tura, za su ce musu wrong. Da an ce musu wrong, za su shiga forgotten password. To, da zaran sun shiga forgotten password, za a ce musu an tura a wannan number da suka sanya nakan nan. To, abin da za su yi mataki na gaba shine za su yi amfani da wani application da yake
Mika yake ba da bayanan lambobin Afirka a America, ko kuma abin nan ce lambobin ƙasashen waje, gashi nan kamar irin su United States, United Kingdom, Canada, Australia da abin nan Craze, France, ko ina ne dai, gashi nan dai ko ina ne ƙasashe za su samu numbanta. Da sun samu, sai su maka murya kamar na kamfani. Da sun maka murya na kamfani, za su ce maka, "Eh, Facebook ɗinka ne ɗan samu matsala, to ana so a gyara shi, akwai wani verification code na number sun tura maka." Kai ka san kuma ba su tura maka ba. Kai kuma in mutum an samu abin nan missing comprehension, shi kuma kawai mutum sai abin nan ya faɗa musu wannan number. To da ya faɗa musu wannan number, sai ga sun fara farin ciki, shi sun samu abin da suke so. To mutum yana ganin cewa ya samu abin da yake so, mataki na gaba shine kawai sai ya sa wannan code ɗin da ya sanya ya abin nan, shikenan ta wuce. Mataki na biyu shine friend request. Za ga wasu an musu friend request, abin wani ma sai ka samu arna ne, kafai ne ma, bai ma taɓa jin ma wannan sunan ba, ko sai ga mutum ya yi accepting. To sai kun fara chatting da mutum kwana 2, sai ga ya fara turo maka link, yana nuna maka cewa wani abu ne mai amfanarwa. Kamar misali haka, a Nigeria kaga muna da abin nan matasa da dama da suke neman aiki, babu aikin yi. To ana amfani da kamar N-Power. Sai kun fara hira da mutum, kuna chatting da shi, ko sai turo maka link ya ce maka na rijistan N-Power ne. Kai kuma nan take zaka amince. Da ka danna yes, ka amince, shikenan. Kana shiga da ka shigo, first abinan first ƙofa na farko da zai fara nuno maka shine new kaban menene za su yi amfani da Facebook ɗinka. Sannan kuma a nan daga ƙasa akwai bayanan cewa za su iya ɗaukan bayanan Facebook ɗinka komai da komai, shin ka amince? Sai ga mutum shi ba zai tsaya ya yi concentrate da wannan bayanan da suke magana ba, domin me? Baya kawo a kansa cewa za a iya yaudaransa. To ko sai ga ya amince musu. Su kuma abin nan Facebook, kamfanin Facebook da su riga sun da ka riga ka amince, ba su da matsala. Hanya na uku shine hanyar da hackers ɗin gaske suke amfani da shi kamar haka: za su iya turo maka da application ko kuma wani abun da yake kunshe da bayanai. To ba wai bayanai bane, virus ne a hakan. Kai kuma za ka yi try to open is the way in ka open ɗin shi, kana buɗewa shikenan, sai ka nemi application ɗin ka rasa ko kuma bayanan. To wannan wani abun nan ne da wani application ne da zai na ɗauko masa bayanan ka da komai da komai, abin da ya shafi abin nan Opera, Google naka da komai da komai. To kai tsaye akwai abin da ake kira, akwai tsaye idan har ka kai shiga Facebook ɗinka, duk abin da ake da buƙata na bayanan Facebook da ya kamata a ce wayanka ne za ta abin nan za ta aje wannan bayanan, ina wannan application ɗin shi zai aje wannan bayanan. To da ya aje wannan bayanan, su kuma kamfanin haka sun samu abin da suke so. Daga nan sai su yi abin da suke so. To abin da ya kamata a ce kowane mai Facebook ya yi shine ka ɓoye email address naka, saboda da shi ne za a iya amfani domin a saurin hacking maka. Sannan kuma ka ɓoye abin nan number wayanka, shine mataki na biyu. Ka kuma samu strong password, wanda strong password ya hada da abin da ake nufi da strong password shine password da za ga in za a sanya shi, za a yi amfani da irin su hash, star, at, slash slash ɗin nan. To koma dai mene dai da irin wa'annan ake so ka yi amfani da su. Yadda ake kirkiran strong password shine kamar haka. Yadda za ka yi amfani da shi, password ɗin da ba kowa ne zai iya buɗewa ba. Ga wata sirri ɗaya shine idan kamar ka sa A, sai ka sa slash ko hash, sai ka sa 123, sai ka ƙara da abin da kake so, ko kuma ka sa A sai ka sa at ko kuma hash, sai ka sa 123 ko kuma wani abin, sai ka ƙara da abin da kake so. To idan har ka sa irin wannan password ɗin, ba kowa ne zai iya buɗe maka ko kuma ya yi maka sata ba. Abin da za ka yi kuma, mataki na gaba da ya kamata a ce ka ya cancanci a ce ka ɗauka shine ka kula ka san da wa kake magana da kuma wane ne kake chatting. Sannan kuma ko kaɗan abin da ya shafi number wayanka zuwa password ɗinka, kada ka taɓa sake da shi, har email ɗinka. Ya kamata ku tuna wannan shine ƙarshen darasin. Ku danna mana subscribe domin mu ci gaba da kasancewa tare da ku.
Mariri Boss. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon. Kana ku danna like, sannan ku yi mana comment. Ni ne naku Mariri Boss.